Shafinmu na yau naki ne Muna Abbas. Ai dole ma na sadaukar miki da wannan shafin. Duba da yadda Yazid ya sake ɗaukar zafi a jiya, da fatan wannan shafin zai sanyaya ranki. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rai dai, kashi na 10. Hakanan idanuwanta suna juyawa, suna rufewa, suna buɗewa. Sannan kunnenta na jiyo mata sautin na'urorin da suke aiki a ɗakin, banda uwa uba da ɗaɗi da azabar da take ji daga makoshinta. Sai ta sake kulle idanta tana tunanin abin da ya faru da ita. Take ta tuno lokacin da take kwance akan kujera tana kukan halin da Hibba take ciki. Da lokacin da ta duba account ɗinta ta tabbatar kuɗaɗen da suke ciki ba za su yi mata komai ba. Ta sake rantsa ido ta tuno lokacin da Yazid ya tsaya a kanta, ba tare da ta ankara da lokacin shigowarsa ba. Daga nan tiryan tiryan kwakwalwarta ta dinga tariyo mata abin da ya faru a wannan rana filla filla. Scene after scene, har ta gangaro zuwa lokacin da ta tabbatar da Yazid ya yi amfani da makamin hannunsa, ya keta mata makoshi a sakamakon ambaton mahaifinsa da ta da sunayen da zuciyarta ta kasa jurewa. Daga nan ta hango hoton Abdulhakim Blori yana shigowa cikin falon, da kuma kokawar da suka yi da Yazid yana ƙoƙarin harbinta. Da lokacin da ta ji ƙarar harbi tana tunanin Yazid ne ya harba Abdulhakim. Sai kuma ta ga cewa shi ne ya faɗi, kuma bindigar dai a hannunsa take. Tana iya jiyo murya Abdulhakim lokacin da yake roƙonta akan kada ta mutu ta bar shi. Rayuwar shi have no meaning ba tare da ita ba. Tun tana kallon shi har komai ya ɗauke mata cak baki ɗaya. Bata kuma sake samun damar sanin me yake faruwa ba sai yanzu. Babu abin da ya faɗo mata a rai sai tambayoyi guda uku. Shin da gaske ne abin da ya faru? A ina take? Ina Hibba take? Wani irin gudu numfashinta ya soma yi, abin da ya rikita lissafin na'urorin jikinta, sai suka soma ƙara. Nan da nan nurses suka yi wa ɗakin tsinke. Ganinta a farke sa suka fita da sauri suka yi kiran likita. Daga nan kuma aka sake sedating ɗinta ta koma nauyayyen bacci. Bata sake farka ba sai bayan awa 15. Shi ma likitoci ne suka zo suka examining ɗinta, sannan suka sake sa ta bacci. Haka ta rayu lokaci mai tsawo cikin series of bacci da farkawa. Tun tana ganin kamar mafarki take yi ko kuma wasa ne, har abin ya shiga kanta, ta nutsu, ta tabbatar cewa da gaske ne da abubuwan da suka faru sun faru, kuma halin da take ciki ba mafarki ba ne, gaskiya ne. A hankali ta soma samun sauƙin ciwon da yake jikinta, har aka rage mata nauyin abubuwan da suka tokare wuyanta da kanta. Daga nan aka cire komai, sai bandejin da ke jikin maƙogwaron nata kawai, da haka tana tashi ta zauna. Nurses na raka ta ban ɗaki su mata wanka a hankali, su bata ta yi alwala, amma komai cikin taka tsantsan da kiyayewa. Sannan su fito su sauya mata riga asibiti da take sawa, ta yi sallah, sai su kawo mata tea mai rangwamen zafi su bata iya cokalin da ake buƙata ta sha, sannan su bata magani. Har lokacin bata magana a bisa umarnin likita, saboda illar da suka taiwa makoshinta. Idan ta soma motsa shi da yawa tana magana ko tana tauna ko haɗiya, jijiyar wajen za ta iya tsinkewa, da haka tsakaninta da su sai dai idanu sai rubutu. Idan tana buƙatar wani abin wanda da wuya ma ta ji hakan. A hankali take samun sauƙi tana kuma sake saduda da sanyi da rayuwa. Ba sai an gaya mata ba ta tabbatar babu Hibba, ta rasa ta, kuma san bata yi wa Hibban kuka ba. Murna take mata ta bar wannan wahalalliyar matacciyar rayuwar da suke yi, ta bi Ammi ta huta, ta huta da wannan masifar ciwon da yake damunta, bai sanya ta fita daga hayyacinta. Ta kuɓuta daga rayuwar da za ta shiga a nan gaba, mara ‘yanci da galihu. Sannan ba za ta rayu ta ɗanɗani ɗaci da raɗaɗin sanin asalinsa da tarihinsa da labarinsa ba. Ba za ta rayu ta ji abubuwan da za su fasa mata ƙwaƙwalwa su karya mata zuciya ba. Ba za ta rayu cikin kunci da wahala da tashin hankali da tsangwamar al'umma ba. Da haka ta yi mata murna. Tana fatan ta tarar da amminsa cikin aminci da rahamar Ubangiji. Tana fatan can tafiye mata nan duniyar. Daga nan sai ta ji wani irin feeling na kaɗaita ya kama ta. Tana jin kamar ita kaɗai ce a duniyar, kowa stranger ne a gare ta. Tana jin ba ta da kowa, ba ta da komai, ba ta da wani abu da za ta kalla a matsayin nata. Ba ta da wani wanda za ta alakanta kanta da shi. Ba ta da wani wanda za ta raɓa ko ya raɓe ta. And so, wata rayuwa za ta yi hopeless, helpless, painless, with full of emptiness da kaɗaici. Sai ta zaɓi kawai ta mayar da rayuwarta ga Allah da bautar Allah da ibada. Da haka ko da yaushe bakinta cikin karatun surorin Alƙur'anin da ta haddace yake. Idan ta gaji ta koma hailala, sai ta koma istighfari, sannan salatin Annabi. Ko bayan sanda ta fara magana ba ta yin mai tsayi, dan ba ta da ra'ayi ko buƙatar ta. Gashi sautinta ya samu tangarɗa da a dalilin sukar wuƙar. Muryarta ta dishe kaɗan kuma tana ɗan rawa. Ta sake matuƙar sanyi saboda ba za ta iya magana da sauri ba kuma da ƙarfi. Ga wanda bai san accident ta yi ba, zai yi tunanin haka magana ta take har ma ta burge shi, dan wani irin salo take yi mai ban sha'awa. Sai dai ita tana cin kwakwa idan tana son isar da wani saƙo da sauri, kamar yadda ta saba a da, amma hakan baya samuwa sai harshen ta ya harɗe. Abu na gaba da take son sani shine wa ya kawo ta wannan asibitin da take ciki, wanda yake biyan bill ɗinta, dan ta yi imanin idan har a ƙasar Najeriya take, to ko wani hamshakin asibiti ne take ciki na wane da wane.
Don irin kulawa da take samu da yanayin yadda ma'aikatan suke aikinsu cike da ƙwarewa da basira da ƙwazo da tsari, abin da ban sha'awa. Ba ta lissafa kwanaki sai na dare da rana, bata damu da sanin date ko rana ba. Kawai dai za ta yi amfani da hasken rana da na duhun dare tare da agogon ɗakin, ta ibadunta da jinyarta da 'yan tunane-tunanenta. Kwatsam wata rana likita ya ce ya sallame ta a dalilin warwarewar da ta yi ras daga raunin da ta samu. Yanayin magana ta kuma ba sai ta tambaya ba, ta gane cewa ba zai koma daidai ba. Ta kuma gode wa Allah a kowane hali ta samu kanta. To wani medical condition din ne zai ƙara tayar mata da hankali ita kuwa a wannan rayuwar? Me za ta rasa ta yi baƙin ciki? Babu. Da haka bai dame ta ba ko kaɗan. Zuba ido ta ga yadda za su yi da ita, tunda dai ta san idan aka sallami mutum daga asibiti ai gida ake yi da shi, to sai ta ga inda za su kai ta, ko kuma me za su ce mata game da gidanta. Ga mamakin ta babu wanda ya mata makamanciyar wannan tambayar. Sista Halima, wata matron da suka fi shakuwa a zamanta a cikin asibitin, ita ce ta yi mata rakiya har farfajiyar motoci. Wata lintsumemiyar Picanto ta nufo su. Aka buɗe mata gidan baya. Sista Halima ta saka ta a cikin mota tana yi mata fatan alkhairi. Sai kawai ta ji tana hawayen rabuwa da su, a dalilin sabon da suka yi na wani lokaci. Daga nan direba ya ja mota suka shilla titi, cikin wata duniyar da bata taɓa ganin irin ta ba, ta kuma tabbatar bata taɓa zuwa ba. Daga nan ta sadakar cewa wataƙila wani ne ya sake siyan kanta zai yi sacrificing ɗinta. Sai kuma ta tuna ai bata da wannan darajar, bata ma isa hakan ba. To ko gwamnati ce ta yi adopting ɗinta, ko kuma wani museum ɗin ne suka siye ta za su ajiye ta don tarihi. Bata ankara ba tana cikin wannan tunanin suka danna cikin wani irin American villa mai tsananin azabar kyau. Komai na gidan cream ne da brown. Sai da suka isa ƙofar da za ta sada su da ainihin gidan direban ya yi fakin. Sai ga wata kabila dattijuwa ta buɗe ƙofar gidan ta fito, kuma ta buɗe mata ƙofa ta yi mata jagora har zuwa cikin gidan. Safa dai ta yi shiru, to ai akwai halin da kake shiga wanda ya fi ƙarfin magana. Wani irin falo ne mai kyau ɗan ƙarami, ya cika tab da kayan alatu da sanyin AC da ƙamshin turarruka masu kwantar da hankali. Daga nan matar ta yi sliding wata ƙofa suka shiga korido, inda ɗakuna guda biyu suke a jere. Ɗaya daga cikin ɗakunan ta buɗe ta sa kai, hannunta cikin na Safa. Ɗakin madaidaici ne mai ɗauke da abubuwan da ɗan adam yake buƙata na rayuwa. Shi ma sanyinsa da ƙamshinsa kamar falon da suka baro. A karo na farko matar ta yi mata magana cikin sanyi da harshen Turanci. "Wannan shine ɗakin ki, ga ban ɗaki nan. Ki wanka ki sallah ki buɗe wardrobe ki zaɓi kaya ki saka. Idan kin shirya ki fito falo ki ci abinci." Tana gama wannan bayanin ta saki hannun Safa ta fito ta rufo ƙofar. Wani irin zullo zuciyar Safa ta yi ta ce, "Ko dai aljanu ne suka sato ni ni Amina, me yake faruwa da ni?" Bata san adadin mintunan da ta ɗauka tana tunani ba, ƙarshe ta ce wa kanta, "To wai tsoron me kike ji? Wa kika ajiye da kike jin tsoron ya rasa ki? Me kike wa tanadi da kanki da zaki ji tsoron ya same ki saboda shi? Har ma kina da zaɓi akan rayuwa? Idan ma yanka ki za a ko feɗe ki menene? Sai ki huta da wannan rayuwa ki je ki tadda su Amma da Hibba. Idan kuma nahiyar aljanu aka ɗauko ki aka kawo ki, to sai ki fatan rayuwa cikin aljanun tafiye miki wadda kika yi a cikin mutane alkhairi." Da wannan tunanin ta nemi tsoro da fargabarta ta rasa. Ta buɗe ƙayataccen toilet ɗin cikin ɗakin ta yi amfani da iliminta ta sarrafa shi. Ta yi wanka da alwala, ta fito sanye da ɗaya daga cikin fararen bathrobes ɗin da aka yi hanging a toilet ɗin. A hankali ta taka zuwa gaban wardrobe ɗin, ta buɗe ta. Sai wani mamakin ya kama ta ganin kaya cike, tun daga kan atamfofi da laces, shadda da voiles, babu kalar da babu. Ga kuma ɓangaren dogaye riguna kala-kala. Ajiye mamakin ta yi a gefe don ta san aikin aljanu ya fi gaban haka. Ta zaro ɗaya daga cikin dogayen rigunan ƙasar Oman, ruwan jinin kare. Da cikin rigunan ta fi rangwamen kyau, amma ko da ta saka sai ta ga ta sauya ta wani kyau, ko da bata kalli madubi ba. Daga nan ta saka hijab ɗin da ta gani a cikin wardrobe ɗin ta shimfiɗa sallaya ta tayar da sallah. Bayan ta yi farilla ta jero na fulfuli masu tsayi, sannan ta yi sujuda tana baiwa Allah amanar kanta da imaninta, ruhinta da gangar jikinta da kuma mutuncinta da lafiyarta. Tana ɗagowa ta ga wannan dattijuwar ta sake shigowa, da haka ta shafa addu'a ta mai da hankalinta gare ta. Cikin murmushi da kulawa ta ce, "Diyata, ke da baki da lafiya ai sallar ta isa haka. Ta so mu je ki ci abinci ki kwanta ki huta kin ji? An jima sai ki ci gaba da sallar." Bata sanya aka yi ta ji hankalinta ya kwanta da wannan dattijuwar da take mata kallon ta fito daga yankin Yarbawa ba. Sai kawai ta miƙe ta bi ta suka koma falon suka tunkari dining. Irin abincin duniyar bil'adama ne kala-kala. Bata taɓa tunanin za ta sake cin abinci don yunwa ko sha'awa ba. Sai da ta ga wani lafiyayyen soup ɗin naman kan rago da lallausan biredi bugun ƙato. Dama duka irin abincin da likita ya gaya mata su za ta dinga ci ne har zuwa watanni 3. Wato abinci marasa wahalar taunawa da haɗiya, masu rangwamen yaji, zafi, sanyi da kuma tauri. Ta yi mamakin yawan soup da biredin da ta ci, sannan ta kora da wani irin daddaɗan lemon kwakwa haɗin gida. Ta sha ruwan faro ta gode wa Allah. Sannan ne wannan dattijuwar ta koro mata bayanan da suka tabbatar mata cewa a duniyar mutane take, duniyarta.
Duniyar da take tunanin an ɗauko ta daga ciki. Sunana Debora, kuma ni ce wadda Yallaɓai ya baiwa alhakin kula da ke da duk abin da zaki buƙata a gidan nan. Ni retired nurse ce, kuma 'yar asalin garin Ilorin. Sai ta ɗan yi shiru kamar ta manta wani abu, sannan ta ci gaba. Za mu zauna tare da ke a cikin gidan nan cikin amana da gaskiya. Ina fatan za ki amince da ni mu ji daɗin zama da juna, kuma za ki bani damar gudanar da aikina yadda ya kamata. Duk wani abin da kike buƙata akwai shi a cikin gidan nan. Tambaya kawai zaki idan kin ji kina son wani abu. Sai dai ki yi haƙuri. Yallaɓai bai ba da damar ki fita ko ƙofar gate ba. Kuma ba za ki ga kowa ba bayan ni ɗin nan da wasu tsirarin mutane masu hidima a cikin gidan nan. Ina fatan za ki amince da ni. Cikin sayayyen sauti ta ce, "Waye yallaɓai?" Debora ta yi murmushi sannan ta ce, "Shi ne wanda ya ɗauko ki ya kawo ki nan gidan. Amma bai bani damar faɗa ko kalma ɗaya game da shi a gare ki ba. Amma ina tabbatar miki yana ɗaya daga cikin tsirarin mutanen da suka fi nagarta da karamci a wannan zamanin. Idan ya dawo daga tafiyar da ya yi za ki gan shi." Safa bata ji tana marmarin sake cewa Debora komai ba, saboda yadda ƙwaƙwalwarta take a cushe. Memory ɗin kanta ya daɗe yana ɗaukan abubuwa masu nauyi. Tuni ya cika ya daina karɓar komai, da haka ta ja bakinta ta tsuke, ta koma ɗakinta ta sha magungunan da Debora ta bata, sannan ta kwanta. Ba ita ta sake tashi ba sai bayan sallar magariba. Alwala ta yi sallah, ta soma karatun Alƙur'ani har lokacin da aka kira sallar Isha. Sannan ta miƙe ta ɗora sallar Ishan, tana jin daɗi yadda take samun damar yin wannan ibada mai yawa. Ta daɗe akan sallayar kafin Debora ta shigo ta saka ta a gaba zuwa dining. Wannan karan gwangwanayen cereals ne kala-kala aka ajiye, sai pepper soup ɗin kifi da ya dahu lugub. Kuma shi kaɗai ta sha, dan ita ba gwanar shan kayan gwangwani ba ce. Duk da haka sai da Debora ta haɗa mata Quaker Oat, ta lallaɓa ta ta sha kamar wata uwarta, sannan ta bata magungunanta na dare ta sha. Daga nan suka koma kan kujerun falon suna kallon tashar da ita kaɗai ce kawai take yi a TV. Bata taɓa ganin tashar ba. Duk programs ɗinsu akan surgery ne kala daban-daban ta fannin medicine. Tun ba ta kalluwa ta nutsu ta ba da dukkanin hankalinta ga TV. Dan a yanzu ma fiɗa ƙwaƙwalwa wasu neurologist suke yi wa wani bature. Suna yi suna bayanin yadda aikin yake, risks ɗinsa da kuma nasararsa. Ba su yi aune ba sai ganin 11n dare suka yi tayi. Da haka Debora ta raka Safa har ɗakinta, sannan ta yi mata sallama ta fita. Da ƙyar ta samu baccin. Awanni 3 ta tashi ta ɗauro alwala, ta gurfana a gaban Ubangiji tana salloli da wurdai da salatai, har aka yi sallah asuba. Ta yi sallah ta yi azkars ɗinta sannan ta koma gadonta ta kwanta. Bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Ba ita ta farka ba sai 11:30 na safe. Ta yi matuƙar mamakin yawan baccin da ta yi, da kuma yadda aka yi Debora bata zo ta tashe ta ba. Wanka ta so mai sannan ta shirya cikin yanayin rigar jiya, sannan ta fito falon. A zaune ta samu Debora tana kallon TV. Yanzu hira ake yi da likitan fata akan matsalolin abin da suka shafi fata ƙanana da manyan su. Tana ganin ta ta soma murmushi sannan suka gaisa. "Kin sha bacci, breakfast ɗinki har ya huce, sai da aka sake haɗo wani." Mamakin wannan al'amari ya hana Safa magana. Da haka ta wuce dining ɗin kawai ta zauna ta soma buɗe abubuwan da aka tanadar mata, kamar wata sarauniya. A natsa ta ci ta ƙoshi, sannan ta sha maganinta ta dawo falon suka ci gaba da kallon tare. Hannunta riƙe da carbi tana istighfari. Jefi jefi suke magana idan hakan ta kama. Duk da ta fahimci Deborah ɗin mai son hira ce da sauran sabo, ita san ba ta sha'awar magana mai tsayi. Ta fi gane wa tunani ko kallo ko kuma bacci. A hankali ta soma sabawa da sabuwar rayuwarta, da gidan da take rayuwa a ciki da Deborah. Tun tana jin kewa har ta saba. Tsakaninta da Amma da Hibba kullum sai addu'a da fatan suna makoma mai ni'ima da alfarma. Sun saba sosai da Deborah don suka yi hirar minti 20 a rana. Duk da ita Deborah ke baiwa Safa labarurruka yawanci game da al'adar ƙabilarsu da yanayin rayuwarsu da zamantakewarsu da kuma addininsu. Ko da wasa bata taɓa tambayar Safa wani abu game da ita ba, balle ta biki cikinta ko kuma ta nuna mata son jin wani abu game da ita. Wannan yasa hirar tasu ta ƙara armashi kuma take tsayi. Ita ma kuma Safar bata sake tambayar Debora wani abu ba tun bayan waccan ranar da ta tambaye ta wanda ya kawo ta gidan. Ko da sunan garin take ne balle unguwa, wani abu da ya shafi zamanta a gidan. A ganin ta jin hakan babu abin da zai kare ta da shi. Wani lokacin takan ji kewar fita waje ta kama ta. Amma sanin cewa ko da za a bata ta fitan tituna da gine-ginen ba irin na duniyar ta ba ne. A cikin wannan rayuwa ta ɗauki watanni 2 cif ba tare da ta sani ba, dan ba ta lissafi, kuma bata damu da yadda lokaci yake tafiya ba. Tunda rayuwa take yi babu plan ko hope, ballantana building future. Yammacin wata ranar Talata ta tashi cikin faduwar gaba da sanyin jiki. Haka kawai take jin wani abu na bin jikinta wanda bata san sunan shi ba. Ta daɗe a kwance a ɗaki bayan ta yi sallar la'asar. Sannan ta daure ta yi wankan da ta kasa yi tun safe. Ta fito ta shafe jikinta da mayukan makari, wanda su kaɗai ne akan madubin ɗakin. Ta shafa turarukan da ta saba da su a gidan, sannan ta duba ɓangaren kaya. Yau da gobe dogayen rigunan da a baya kan duk sun ƙare. Babu ko ɗaya, sun yi dauɗa duk yawansu, tunda kullum da su take amfani.
Sai ta ciro wata atamfa mai tambarin Holland faratas. Da ta buɗe sai ta ga plain gown ce mara ado da hayaniya, da haka ta maza ta saka ta. Abin mamaki, ta mata cif kamar an gwada ta. Bata ɗaura ɗan kwali ba, ta samo ƙaramin gyalen abaya cikin kayan wankin, ta nannaɗe fuskarta da shi. Karo na farko da ta tsaya a gaban dressing mirror bayan ta shirya a gidan, kallon kanta kawai take yi tana mamaki da al'ajabi. Ta canja completely daga low class Safa zuwa wata African queen. Fata jikinta bata ƙara fari ba, amma walƙiya da ƙyallin da take yi abin tsoro ne, kamar an ɓaro ta daga cikin ƙwai. Sibil-sibil gwanin taushi kamar ta sabuwar haihuwa, ta murje sosai ta ciko, babu rama ko ɗaya a jikinta ballantana ƙashi. Idanunta sun ƙara haske da girma. Duk tsiron gashi na jikinta ya miƙe samɓal, ya yi tsayi yana sheƙi na musamman. Ko makaho ya shafa ta zai gane cewa kiwon da ake yi mata ya bayyana kansa. Jiya ta wasu ƙwalla sun shararo mata, ta dinga goge su da bayan hannunta suna ci gaba da kwararowa kamar an ɓalle famfo. Ta shige can duniya tunani tana lissafa abubuwan da ta shiga cikin rayuwarta tun bayan lokacin da ta rasa amminta, da sauran irreplaceable mutanen da ta rasa, da ƙalubalen da ta dinga fuskanta iri-iri wanda suka mayar da ita wata strong independent lady. Suka sauya mata suna daga Amina zuwa Safa Yarwa, suka korar mata kawo kowa cikin rayuwarta, suka bar ta ita kaɗai. Ta tuna irin painful abubuwan da suka same ta a rayuwa masu ƙona zuciya, kamar yadda wuta take ƙone ƙarfe. A sannu a hankali har yanar take ya zagwanye, wasu irin al'amura masu kama da almara ko mafarki, wasu irin damuwoyi masu karairaye zuciya. Ta tafi can duniyar tunani ta yi nisa ta ɓace, ta manta da gurin da take da abin da take yi. Ta dinga jiyo wani sauti so familiar a cikin kunnenta, wani sauti wanda ya siyo mata farin ciki da kwanciyar hankali da hope. Wani sauti mai saukar mata da lumana da salama da sanyi da aminci. Kafin ta zarfafa tunani akan mamallakin sautin, ta sake jiyo shi cikin ƙarfi yana cewa, "Amina! Ammi! Amina, I'm back!" Cikin wani irin speed ta juya jikinta ga baki ɗaya, ta wurga idanuwanta zuwa bakin ƙofa. Sai ta daskare, ta sandare, ta ƙame. Kun san wa ta gani? Wata 'yan mitsitsiyar baby girl da ba za ta wuce shekaru 10 zuwa 11 ba. Kalar fata ta kamar ta 'yan Ethiopia, kyakkyawar gaske. Sanye cikin ruwan tokar Pakistan, riga da wando da ɗan mayafi wanda bai gama rufe cikakken yalwataccen gashin kanta ba. Siya wani irin murmushi take yi, ga annuri da haiba sun lulluɓe fuskarta. Safa ta murza idanunta ta buɗe su akan yarinyar. Ta sake murza su ta rintse su da kyau, ta buɗe, still dai abu ɗaya take ci gaba da gani. Idan da a ce bata bar Hibba cikin halin mutuwa ba, kuma ba don wannan da take tsaye ta fi Hibban girma da kyau da ƙiba da lafiya da kwanciyar hankali ba, da sai ta ce ko ita ce. Duk da ta san cewa wanda ya mutu ba zai dawo ba, amma wannan kama tsakanin Hibba da wannan baiwar Allah ta ɓaci. Kafin ta sake ci gaba da wani tunani, yarinya ta farfalo a guje. Ta yi mata wata muguwar runguma tana cewa, "Amina, I miss you, I miss you, ki ce wani abu." Ta daɗe a ƙame, jinin jikinta a daskare, ƙwaƙwalwarta a tsaye cak, kafin ta dawo cikin hayyacinta. A sanyaye ta rusuna ta zube gwiwoyinta a ƙasa tana kallon wannan yarinya wadda zuwa yanzu ta tabbatar Hibbanta ce. Cikin wani irin karyayyen tone, idanuwanta cike da ƙwalla ta ce, "Hibba, ke ce? Ke?" Sai ta kasa ƙarasawa ta fashe da wani gigitaccen kuka, wanda ya sanya Hibban ita ma rushewa da kuka. Ta kamo ta ta rungume suka ci gaba da kuka kamar ransu zai fita. Tsayin minti 15 an rasa wanda zai rarrashi wani ko ya cika wani daga muguwar rungumar da suka yi wa junansu. Sai da suka yi suka gaji sannan Safa ta ɗago Hibba tana ƙare mata kallo da jajayen idanuwanta cikin al'ajabi da tsananin mamaki. "Ammi, ki zo ki ga uncle ɗina, shi ne ya kula da ni a asibiti, shi ne yake bani abinci, shi ne yake kai ni wajen wasan yara, ya kai ni kanti mai ta siyayya. Ammi, kin san sunan garin da muka je?" Saboda maganar na cinta bata bari daskararriyar Safa ta amsa ba ta ci gaba. "Sunan garin Miami, baki ga kyan shi ba Ammi, kuma kullum sai an yi ruwa kamar kan mu dawo. But I missed you so much. Kullum sai uncle ya ce na yi haƙuri, ke ma baki da lafiya. Idan kin ji sauƙi ni ma na ji sauƙi, za mu dawo gida. Kuma kullum sai ya karanta min messages ɗin da kike turo min da videos ɗinki a nan gidan." Ita dai Safa gabaki ɗaya ƙwaƙwalwarta ta gaza ɗaukar wannan al'amari, kanta gabaki ɗaya ya daina aiki. Da haka kawai sai ta miƙe ta goge idanunta sannan ta ce a sanyaye, "Take me to your uncle." Cikin zaƙuwa Hibba ta kamo hannunta ta fara ja, suka nufi hanyar ƙofa ba tare da ta lura cewa babu ɗan kwali a kanta ba. Tuni lullubin nata ya cire ya faɗi wajen rungumar Hibba da koke-koke. Ƙirjinta ba ɗan ƙaramin bugu yake yi ba lokacin da suke shigowa cikin falon. Taku ukun da suka ƙarasa da su ciki, ji take yi kamar ta koma don fargaba. Haka kawai take jin wannan tashin hankali da fargaba mara misaltuwa. A ƙofar falon ta tsaya cak, ganin wani dogon mutum ya juya musu baya yana waya. Masu sauraro, ko za ku gaya Safa abin da yake faruwa da ita? Mu haɗu da ku a kashi na gaba.
Domin mu san wace duniyar kuma aka kawo Safa. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima,